Barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Idan Hasken Rana Ya Fito, Tafin Hannu Baya Iya Rufe Ta.
Kai ka san ya za a yi a ce an ƙwace Abba Kabiru su mutane tun daga farkon Kano a ƙafa su to hafil ma a ƙafa, ka ce wani mutane za a ƙwace zaɓe, ai ka san baka tara zaman lafiya ba.
Sun je kamar misali tribunal Abuja ta tabbatar da su, sun je appeal court Abuja ta tabbatar da su, amma ƙarshe da aka je daman Allah cewa yana madakata, ana zuwa Supreme Court sai suka tada Ubangiji a madakata na jiran su.
Zuwa masa Ganduje ba su shirya abin kirki ba, abin tsiya suka shirya koma kansu. Kuma wallahi ni ba Allah musir ba ne, ni iya yaƙini na san Allah ba zai haka ba wallahi. Mutumin ya ci zaɓe 19 an ƙwace masa, ya haƙura, kuma yanzu akan gwamnati wallahi Allah ba zai bari ba, shi Allah baya sabon aiki.
Assalamu alaikum jama'a, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. Kada ku mance kuna sauraron wannan shiri namu mai suna Idan Hasken Rana Ta Fito, Tafin Hannu Baya Rufe Ta. A yanzu mun samu bakuncin Salisu, Honorable Salisu Ibrahim Buli, wanda shine chairman na Lagos a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya Networking. Malam Salisu, barka da zuwa wannan shiri namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Salisu, alhamdulillahi gashi dai kotun koli Supreme Court ta ayyana Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda shine halattaccen gwamnan jihar Kano, duk da waɗannan fitar kulli da shi Nasiru Yusuf Gawuna kuma ce Ganduje ya yi, duba da yadda shi Nasiru Yusuf Gawuna tun farko ya masa murna, aka je kotun appeal, sorry, aka je kotun aka je kotun ƙorafe-ƙorafe, sannan aka je kotun ɗaukaka ƙara, nan ma duk aka aina Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓe. Sai kuma da ƙarshe Allah ya yi ikonsa aka samu ƙwararru lauyoyi suka tabbatar da suka facali da waɗannan duk abubuwan da wannan kotu guda biyu suka yi, suka tabbatar da cewar Injiniya Abba Kabir Yusuf shine mai nasara. Saboda haka me za ka ce a bisa wannan nasara da aka yi da kuma wannan kotu guda biyu da kuma wannan kotun?
To alhamdulillah, babu da za mu yi wa Allah sai mu yi Allah godiya. Hakikanin gaskiya abin da kotun koli ta yi ta nuna gogewarta da gaskiyarta da amanarta. Dan ga ta kuskure ita wannan kotun koli ta tabbatar da Dr. Yusuf Gawuna kamar yadda wannan kotunan suka guda biyu. To magana shari'a ta gama rushewa a Najeriya. Kuma bayar da za a yi mutanen Kano ka tare su. Labarin da nake samun fa already masu tireloli akalla sun fi 500 za su rufe Najeriya gabaki ɗaya, za su rufe da an tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna. To kuma alhamdulillahi ita kotun koli ta tabbatar tana son a zauna lafiya, a ba mai gaskiya gaskiyarsa ne. Dama wannan hukunci, dama shi wannan hukunci da kotun koli ta yi, dama already ya riga ya zama doka a kanta. Dama ni na gaya mutane cewa zan ga da me za a ƙwace Abba takara, yana ci kuma ɗan Najeriya ne ko kwacewa za mu yi, domin hukuncin ɗan jam'iyya ita kotun koli ta sa doka ta rusa a kansa, ta ce hurumin jam'iyya ne. Ita kuma ƙuri'a ta ce sai INEC ta karɓa, in INEC ta karɓa abu ta buga stamp, wannan ya riga ba abin da kota ta yi. Kuma dama kamar na taɓa zuwa gidan talabijin naka mai albarka, na yi ban dama ita APC ba wai ta je akan gaskiya ba ne, ta je ne da kan ya za a kwata mu, ya za a ƙwace mata zaɓe. Domin duk mutumin da yake son cutar ka zai iya haɗa ƙarya don ya ƙwace ka. Kowa san Najeriya za a shirya ƙarya a mai da sama ƙasa, ƙasa ta koma sama don a zalunci mutum. Kuma kar ka manta abin da ita kotun ƙoli ta yi, ta yi wani ba ƙaramin nazari ba. Kaga ita tribunal da appeal dukkan sun ta junansu. Ita wacce ta ce hurumin jam'iyya na ɗan jam'iyya ne, ita tribunal ta ce an yi an sa ƙuri'u marasa stamp. Ita kuma wacce kotun da aka je appeal court ta ce ɗan jam'iyya. Kaga da tribunal court da appeal court dukkan sun ta junansu, wanda duk duniya shi kansa wani ya gaya mata ma ka rusa ma kamar rusa gawunan su. Kamar shi kuma yana su dama abin da na sani shine shi dama da Nasiru Yusuf Gawuna bai taɓa cin zaɓe a rayuwarsa ba. Shi dama sai dai a kwata a bashi, ba ya iya cin zaɓe. Mazaɓarsa bai iya ci ba, akwatinsa bai iya ci ba, lawa gamansa jihar Kano tun da ya shigo siyasa dama shi bai taɓa cin zaɓe, bai taɓa cin akwatinsa ba.
Dama ya suke, ya za su ƙwace shi? Ko wasu mutane sun baza babbar riga sun tafi Abuja sun zauna, ya za a yi a za a kwata a bawa Nasiru Yusuf Gawuna? Akwai wanda ba su karasa hotel ɗinsu ba, su kwashi kuɗin Kano su karasa. Akwai wanda su kuma burin su kaɗai su ci hakkin da ba nasu ba, su ci haram. Wallahi wallahi kai ka san ya za a yi a ce an ƙwace Abba Kabiru su mutane tun daga farkon Kano a ƙafa to hafil ma a ƙafa, ka ce wani mutane za a ƙwace zaɓe, ai ka san baka tara zaman lafiya ba. Mutanen da juriyar wahala tun da ka ba farkon Kano tashar yari da kaɗan a ɗauko hafil ma a ƙafa, wanda ko da kanan unguwa uku inda gidan nan talabijin zaka mai albarka, a ce mutum ya tafi Ƙofar Nasara sai ya ji jiki.
Mutanen ba wani ruwa da aka ba su ko kuma wani abinci ko abin ba komai?
Ba wanda aka ba abinci, kowa shi yau kansa, kowa shi ya ɗauki ne saboda mai kishin jihar Kano.
To ina zuwa, ina ma lokacin cin abincin? Ai ba abincin, ai ina ga azumi aka yi.
Azumi aka yi dama, ai da ba magana cewa ai yunwa ba ji a ranar, ba ma mai jin yunwa ya zo bacci. Ina gaya maka cewa mutane kwata kwata ai farin ciki yana jin yunwa, bakin ciki yana jin yunwa. In bakin ciki ya ma yawa zaka ji baka jin yunwa, in farin ciki ya ma zaka ji baka jin yunwa. Duk wani abu sana da jin yunwa. To farin cikin da mutanen Kano suke ko ai ba ma mai jin yunwa, mutane da kamar ma azumi yake. Saboda ga kuma ni'ima da Allah ya kawo mu, lokacin sanyi ne ba lokacin zafi ba. Saboda haka dama ni kullum abu ne muke so gaya mutane, su za masu Ganduje ba su shirya abin kirki ba, abin tsiya suka shirya koma kansu. Kuma wallahi ni ba Allah musir ba ne, ni iya yaƙini na san Allah ba zai haka ba wallahi. Mutumin ya ci zaɓe 19 an ƙwace masa, ya haƙura, kuma yanzu akan gwamnati, wallahi Allah ba zai bari ba, shi Allah baya sabon aiki.
Kuma me zaka ce a bisa wannan gwamnati ta shi Bola Ahmed Tinubu, wanda na sani cewar duk abin da wani kotu ta yi ta Supreme Court daga Allah ne, to amma kuma shine in charge, wanda ai da wancan lokacin da aka yi zaɓe 2019, kaga ai Buhari shine shugaban ƙasa, wanda kuma kirikiri aka sa inconclusive muka ci, bai magana ba. To me zaka ce akan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a bisa wannan contribution da ta yi ta tsawatar cewa lallai a bawo wanda ya ci a kujerarsa?
Ai abu abin da za mu ci sai mai Allah godiya. Shi Bola Tinubu dan siyasa ne, ya riga ya san cewa shi ma adalcin da aka yi masa lokacin yana gwamna, bai taɓa yin jam'iyya shekara 16 jam'iyyarsa, jam'iyyar PDP tana mulki, ba taɓa ta ƙwace masa garinsa ba, saboda adalci ake yi. Shi ma sai duba adalcin da PDP ta yi masa, shi ma ce a mana adalci. Allah saka masa da alkhairi, wannan abun da yi ni muna masa godiya. Wannan saboda shi ma shekara 16 aka bari yana mulki a garinsa lafiya kalau, ba taɓa za a ƙwace ba. Mu ma wannan abun da ya mana sai dai masa addu'a, Allah saka masa alkhairi, Allah sa ya gama lafiya. Kuma dama su mutanen da suke cewa Bola Tinubu, ina gani a media, bai kyauta musu ba, ya ci amanarsu. A'a, kun ci zaɓe ne? Ku da ba ku ci zaɓe ba? Ku da ba hakkin ku ba? Zuwa ku fa a yi zalunci. Shi ma ya ce kwata kwata bai da wani zaluncin ba. Saboda haka ba ku ci zaɓe ba. Saboda haka ku ba jarumai ba ne. Jarumi akwata aka san shi. In dai mutum ɗan siyasa ne, akwata aka san shi. Su ainihi na mamakin mutumin APC tun daga dangan 2019, ai babu jarumai a cikinsu, duk mata ne. Su burinsu a zo a kwata musu abu. Ba su fi ƙarfin jagoran ba da Rabi'u Musa Kwankwaso. A akwata aka sanin mutum. A zaɓen Gawuna na baka labari, mazaɓa gyaɗe gyaɗe arewa sai za kai taliya katan 300 ɗaya kenan, aka yi atamfa 75, shida 75. In ka hada kowane akwati atamfa sha 150. Da muka yi calculating ɗin, muna da akwati 32, an kai shadda da atamfa 4,800, an kai taliya katan 300, sannan kowane akwati an kai masa kusan 200,000. In ka lissafa miliyan 600,800, amma ba su ci mazaɓar ba. Saboda me? Ba a yin su, ba mutane a gabansu ba. Mutanen jihar Kano mutane masu son ci gaba, musamman ɓangaren ilimi. Wannan gwamnati tana iya ƙoƙarin ta taimaki al'ummar jihar Kano su samu ilimi ingantacce. Zan daga Lagos na dawo, ka je ganin mutane suna level 4 sun daina karatu, wasu suna level 3 sun daina karatu. Na shiga unguwarmu, na zauna, na samu yara duk sun daina karatu, babu kuɗin na su biya kuɗin makaranta. Mutum na 400 level ya daina yin karatu, ya je ajiye. Amma alhamdulillah gwamnatin jihar Kano ta biya wa ɗaliban jihar Kano. So haka mutanen jihar Kano masu hangen nesa ne, masu son ci gaba ne. Ina baka labari, kafin nan da 2027 siyasar Kano ta zama tsafta, ba wanda sai fito da reza. Saboda me? An yi tackle ɗin komai. Wannan gwamnatin in Allah ya da sai mutane makiya masu fito sun mata san barka.
So duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan hira, a kuma duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri, sai wani sati insha Allah. Kada a mance kuna Sauraron wannan shiri namu mai suna Idan Hasken Rana Ta Fito, Tafin Hannu Baya Rufe Ta.